Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'du, bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana na wannan gida, malamai masu tarin albarka da sha'irai da waliyai da zakirai. Na'am, insha Allahu gashi yanzu ma na ƙara dawowa, zan ba da wani sirri mai ƙarfin gaske. Ta Allah Ubangiji ya sa mu dace, albarka Annabi da Alkur'ani. Wai Hausawa mu sun ce dama wai in kana da kyau to ka ƙara da wanka. Insha Allahu. Wannan da kuke gani dai tsari ne, tsari ne daga sharrin miyagu, iska. Sharrin miyagu da iska. Insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Yawwa, da Allah kamar yadda muke ba da laƙaninnika a gidan nan, to da Allah ku dinga ƙoƙari ana jarraba, ba yawan tambayar ba. A dinga yin aiki dai da abin da muke bayarwa ɗin, shine babbar ribar mu a wajen ku. Shine babbar ribar. Duk wanda ya yi aiki da shi, Allah Ubangiji ya biya buƙata, kaga muna da wani namu fasan ɗin namu wanda Allah yadda zai ba mu wani ladan. To shine yan uwa. Ba mu ta ba da sirrika kawai ana ji ko kuma ana abu nan. Duk da ba dai mun san majoratin mutanen gidan nan akan jarraba shi, wanda ba zai iya ba yakan sawa, sukan sawa a yi musu. To insha Allahu irin wayannan sirrika daban-daban cikin yardar Allah da yardar ma'aiki, to insha Allahu za mu dinga kawo muku shi daban-daban insha Allahu, har da masu sirrikan da ku ba ku yi tsammaninsa ba insha Allahu. To wannan shi magani iska ne kuma tsari ne daga sharrin miyagu, daga sharrin iskoki. To insha Allahu kamar dai yanzu dai haka ba dai na soma bayani a kansa insha Allahu. Kamar yadda nake muku bayani, ya kamata 'yan uwa da Allah da dama, ina ta so na yi magana a kai. Da dama wasu ba sa tsayawa su ji abin da aka yi sosai, za su yi ta kira suna tambaya suna cewa ko ba su gane wani abu ba. To muna ba da abu ne akan lokaci, akan kuma ko dai na ce muna ba da, ba ma rage wani bayani. Sai dai in dai mutum bai fahimta ɗin ba, yakan iya ya bugo mana a ƙara masa ƙarin bayani. Amma in baka ji ba, ka iya komawa ka ji sosai ka fahimta. Idan akwai abin da baka fahimta ba, to shine a ciki zaka abu nan zaka kira. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. To yan uwa, kan na cika ku da surutu insha Allah. Kamar yadda kuka abu nan, to shi wannan yadda ake aikin, ana so a samu sassaƙen icen da bishiyar da ta faɗi, irin ko guguwa ta taso ko iska ta kayar da ita, ko ma wace iriyar bishiya ce, to sassaƙenta ake buƙata a sassaƙo. Idan an sassaƙo haka, aka shanya shi ya bushe, sai a dake, a dake shi ya zama gari sosai, a dake shi ya zama gari. Yadda ake yi ko shine, yan uwa, yadda ake yin sa shine wannan. Ana rubuta wannan aya: "Istahawaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah, ulaika hizbu shaytan, ala inna hizbu shaytan humul khasirun."
Eh, shi ake rubutawa ƙafa 41. Eh, ana rubuta shi ƙafa 41. Idan an rubuta ƙafa 41 nan, za a samu, za a barbaɗa wannan garin sassaƙen nan a sha. Eh, a barbaɗa shi sai a sha insha Allah. Haka ake yin sa. Sannan ko da ma mutum ba shi da matsalar iskar, yakan iya a yi masa. Eh, za a iya masa don kariya. Eh, insha Allah. To Allah Ubangiji ya tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu da kariyarsa, albarka Annabi da Alkur'ani. Yan uwa, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari sosai sosai a yi aiki da wannan babban laƙani mai tarin albarka. Eh, yan uwa, insha Allah muna nan za mu kawo gudunmawarmu ta maulidi insha Allah. Za mu kawo manya-manyan laƙaninnika wanda ku ba ku yi tsammanin ma za mu kawo su ba insha Allah. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, albarka Annabi da Alkur'ani. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kawo muku su cikin abu nan insha Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Kuma kamar yadda kuke abunan ɗin ma kai ke ba mu shawarwari, yan uwa, a ci gaba da ba mu shawarwari da kuma duk abin da kuka ga bai dace ba a gidan nan, ita shawara tana da daɗi a dinga kawo ta ɗin. Eh, da kuma masu tambaya, in kun ga akwai abubuwan da ba a kawo ba, kukan iya ku tambaya a kawo shi insha Allah. To mun gode. Izinin yin aiki da wannan shine ka yi mana sharing, sannan ka danna subscribe. Albarka.